Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da haka. Da farko ga muhimman kanin labaran. 'Yan ƙungiyar ta'addanci ISWAP da Boko Haram sun karkashe juna a jihar wato Borno. A jamhuriyar Nijar, wasu 'yan ta'adda ɗauke da makamai sun kai hari a Makalondi, inda suka jikkata farar hula ɗaya. Sai kuma ɓangaren da ya shafi ƙasar Ghana, ta yi bikin cika shekaru 66 da samun 'yancin kai. A ɓangaren da ya shafi Tunisia kuma, baƙin haure ne 'yan ƙasashen Afirka baƙar fata ke cikin zulumi, a yayin da a Faransa ake shirin gudanar da zanga-zanga. Taron ƙasashe matalauta sun yi tur da Allah wadai da takwarorinsu masu hannu da shuni a taron Majalisar Ɗinkin Duniya a Qatar. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Mayakan 'yan ta'adda na ƙungiyar ISWAP sun kashe takwarorinsu na ƙungiyar Boko Haram tare da iyalansu sama da 200 a yayin wani ƙazamin fada da ƙungiyoyin guda biyu suka tafka da juna a garin Gezawu ko kuma Gezuwa da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno. Bayanai sun ce kwamandojin ƙungiyar ta Boko Haram da sauran mayaka da mutanen ko kuma mayaƙan da mutanen suka yi garkuwa da su kenan, wato fiye da 560 ne suka mika kansu ga sojojin tarayyar Najeriya bayan kisan kiyashin da ƙungiyar ta ISWAP ta yi musu. Dr. Yahuza Getso, masani tsaro a Najeriya, ya bayyana yadda jami'an tsaro za su yi amfani da rikicin da ke tsakanin ƙungiyoyin ta'addancin guda biyu.
Abu na farko, zai ba wa ƙasar damar ƙara fahimta na menene ake nufi da Boko Haram da kuma me ake nufi da ISWAP, kuma su waye jagororinsu na gaskiya, kuma menene ya kawo rarrabuwar kai a tsakaninsu. Zai ƙara wa jami'an tsaron Najeriya ƙaimi wajen ƙoƙarin kare iyakokin Najeriya da manufofin cikin gida da kuma na kan iyaka. Zai ba da damar samun turnuƙuƙu na rarrabuwar kai da waɗanda za a iya kashewa da waɗanda za a iya raunatawa, don ya rage ƙarfi da kaifin bala'in da waɗannan ƙungiyoyi guda biyu suke jefa wa mutane. Zai ba da damar mu ƙwararru masu bincike Najeriya ta ƙara ƙaruwa da ire-iren samun faɗaɗuwa da za mu yi na bincike da muke kaiwa da komowa a kai, su miƙa wuyansu ga jami'an tsaron Najeriya, sojoji da sauransu. Sannan abu na ƙarshe, zai ba da daman samun bayanai ƙwarara akan hanyoyin da waɗannan ƙungiyoyi guda biyu suke samun kuɗaɗen shiga, da kuma hanyoyin da suke bi wajen samun makamai, da kuma hanyoyin da suke bi wajen ƙirƙira da maɓoya da suke bi.
Dr. Yahuza Getso, mai sharhi kan lamuran tsaro a tarayyar Najeriya. Wasu 'yan ta'adda ɗauke da manyan makamai a ranar Asabar da ta gabata sun kai hari a kan shingen jami'an tsaron garin Makalondi da ke jamhuriyar Nijar, gab da kan iyakarta da ƙasar Burkina Faso, tare da jikata farar hula guda. Wata sanarwar 'yan sanda ta kafar talabijin ɗin gwamnatin ƙasar ta ce ofishin 'yan sanda na musamman da ke garin Makalondi a ranar Asabar da ta gabata ya fuskanci harin 'yan ta'addan da ba a kai ga tantancewa ba da ke cikin motoci da sama da babura sama da 30 kenan. Ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta yi ikirarin aiwatar da ayyuka na ci gaba da dama a cikin ƙasashe mambobinta a 'yan shekarun nan domin amfanin al'ummomin da ke rayuwa a ƙasashen. Ƙungiyar ta bayyana haka ne ta bakin babban jami'inta a jamhuriyar Nijar, Malam Sideko Doka.
Vous savez, en dehors de cadre réglementaire, nous avons
Ba idan samar da dokokin da suka tsara ayyukan da muke yi, muna da ayyuka a zahiri da muke yi don amfanin ƙasashe mambobin ƙungiyar, kamar a fannin jan wutar lantarki, inda muke haɗa ƙasashe da dama, da ayyukan ginin dam-dam na samar da wutar lantarki. A yau muna da maye-mayan ayyuka kimanin guda 10 da muke yi, akwai wasu kimanin 15 da ake shirin farawa. Abin da ya shafi alal misali ƙasar Nijar, akwai wani gagarumin aikin saka wutar lantarki da zai taimaka wajen ba sama da garuruwa 700 wuta. Irin wannan aikin muna da shi a ƙasashe kamar Mauritania, Mali, Togo, Senegal, Gambia da Guinea Bissau. A fannin sufuri, mun taimaka ma ƙasashe da dama sun gina cibiyoyin bincike akan iyakokinsu da makwabtansu. Sannan muna da hanyoyi da ke haɗa ƙasashe da dama, kamar hanya mai tashi daga Abidjan, ƙasar Cote d'Ivoire, har zuwa Lagos a Nigeria, fiye da kilomita 1000, da kuma wata hanyar jirgin ruwa mai tasowa daga Praia, ƙasar Cape Verde, har zuwa Dakar, ƙasar Senegal. Daga nan hanya Ce ta ƙasa da ta ratsa ƙasashe bakwai har zuwa Cote d'Ivoire. Duk wannan don ƙungiyar ta CEDEAO ta tallafa ma ƙasashen mambobinta, saboda ƙalubalen suna da yawa.
Les défis sont très importants.
Malam Sadiku Duka, jami'in ECOWAS kenan. A yau 6 ga watan Maris ƙasar Ghana ta yi bikin cika shekaru 66 da samun 'yancin kai daga Birtaniya. Wannan karon bikin na ya zagayowar ranar cikar haihuwarta na samun 'yanci kai kenan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki. Azima Bashir Amin ta haɗa mana rahoto a kai.
Fiye da 'yan Ghana 5,000 suka halarci bikin ranar ta yau daga sassa daban-daban na ƙasar, kama daga manyan malaman addini da sarakunan gargajiya, baya ga baƙi daga ƙasashen ƙetare. Kamar yadda shugaba Nana Akufo Addo ya shaida a shekarar 2017, ken zagayowar ranar 'yancin za a riƙa raba shi daga yanki zuwa yanki maimakon tsayawa waje guda don gudanar da shi. A wannan karan an gudanar da gangamin zagayowar ranar ne a cibiyar matasa da ke yankin Adaklu a Volta, ranar da a wannan karan aka yi mata take da "Haɗin kanmu, ƙarfinmu kuma manufarmu". Tun da safiyar yau ne shugaba Nana Akufo Addo ya gabatar da jawabi ga al'ummar Ghana dangane da zagayowar ranar 'yancin ta yau, wadda aka gudanar da faretin ban girma tsakanin sojojin ƙasar da sauran ɓangarorin jami'an tsaro. A ranar 6 ga watan Maris na 1957 ne Ghana ta sami 'yanci daga Birtaniya bayan shafe shekaru 83 ƙarƙashin mulkin mallakar Turawa.
Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International, RFI. Kungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane ke hankoron kare haƙƙin 'yanci rani na ci gaba da bayyana damuwa dangane da mawuyacin hali da 'yancin ranin ƙasashen yankin kudancin Sahara ke ciki, wato a ƙasar Tunisia, sanadiyar kalaman nuna ƙyamar baƙi, wato baƙi 'yan asalin ƙasashen Afirka baƙar fata da shugaban ƙasar Tunisia Kais Sa'id ya yi. Shaibu Azizu, shugaban ƙungiyar da ke fafutukar tallafawa 'yanci rani a PS kenan a jihar Agadas da ke jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Kowa ya tar da Allah wadai da wani al'amari nasa ba a yi tamaha ba kamar shugaban kasa kamar shi da ya gurmayya sosai ya dawo da ya kawo sauyi, ya huddo wasu kalmomi ya na kyamata ya gama su, ya ce lalle 'yan nahiyar Afirka waɗanda suke kudu da Sahara suke kawo matsaloli a cikin ƙasar shi, kuma ɗauki matakai na korarsu da ƙasa. Muka ce mu abin da muke fata haɗin kan Afirka don mu zan tsintsiya maɗaurin ɗaya. To sai muke tambayar junanmu, wai shin shi Kais Saied, ƙasar nan tashi ta Tunisia, iya jin ba ƙasar Afirka ba ce? In haka ne, to sai a keɓe mishi wurinsa daban, ya a mishi nahiyar shi daban. Musan akwai Afirka, akwai Europe, akwai America, akwai Asia, akwai Oceania, kuma da watakila Tunisia daban. To mu muna cikin network network daban-daban. Insha Allah muna shirya martani da za mu maidawa in Allah ya so.
Shaibu Azizu kenan, shugaban ƙungiyar APS mai tallafawa 'yanci rani a jamhuriyar Nijar. A taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin Dohan ƙasar Qatar, shugabannin ƙasashe matalauta na duniya sun bayyana rashin jin daɗin su kan yadda takwarorinsu mawadata ke musguna musu. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana wannan.
Akasarin ƙasashen matalauta sun yi kira ga takwarorinsu mawadata da su miƙo biliyoyin dalar da suka yi alkawari na tallafa musu domin ceto su daga kangin talauci da kuma tunkarar matsalar sauyin yanayi. Shugaban Afirka ta Tsakiya ya shaidawa taron wanda ke gudana a birnin Doha cewa Allah ya azurta ƙasarsa da albarkatu, amma kuma tana fama da talauci saboda yadda ƙasashen yamma masu kumbar susa ke wawushe ta. Shi ma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya jaddada caccakar da ya yi kwana guda gabanin buɗe taron, inda ya yi ƙorafi kan yadda bankunan ƙasa da ƙasa ke lafta kuɗin ruwa kan ƙasashen matalauta. Guterres ya ce babu wani uzuri da za a karɓa daga yanzu na rashin samar da tallafi ga ƙananan ƙasashen. An dai ga yadda shugabannin manyan ƙasashen suka ƙauracewa taron na tafka muhawarar kwanaki 5 game da mummunan halin da ƙananan ƙasashen duniya ke ciki. Kawo yanzu Qatar mai masaukin baki ita ce kaɗai ta yi alkawarin ba da tallafin dala miliyan 60, duk wada sanarwar cewa ana cikin matuƙar buƙatar kuɗin tallafawa ƙasashen masu tasowa.
Ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar Faransa na shirin sake yin wani fito na fito da shugaban ƙasar Emmanuel Macron Kan yin wa wato yi wa dokan fansho garan bawul, inda gobe Talata ma'aikata za su gudanar da yajin aiki domin nufin ƙalubalantar matakin da a cewarsu zai haifar da cikas ga wannan ƙasa. 9:10 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Kai tsaye kuma ina tare ne da Shamsiya Haruna domin ta gabatar mana da labaran wasanni.
Na gaishe da mai tsaron ragar RFI Hausa. Wato yanzu yanzu labarin da na ci karo da shi shine a shafin ɗan wasan Brazil da kuma PSG, wato Neymar kenan, da yake cewa a Turanci, "I will come back
stronger." Zan dawo kenan da makarfi na.
Yauwa, zai dawo da ƙarfinsa da karsashinsa. Kasan hukumar gudanarwar PSG ta fitar da sanarwar cewar ɗan wasan zai tafi hutun jinya har na tsawon watanni 3 zuwa 4.
Ya samu ɗan targaɗe ne?
Ai ba ɗan targaɗe ba, ya samu rauni mai zaman kansa. Saboda haka kusan kakan nan zai cinye ta yana zaman jinya. Sanarwar ta ce dan wasan za a yi mishi aiki ne a kafarsa. Kuma za a yi masa aikin ne a birnin Doha na ƙasar Qatar. To kaga kuwa ai ba ƙaramin ciwo ya ji ba.
Eh, kuma kin gani in ba ya sa ba sai ya zama condemn.
Muhammad Salisu Hamisu kenan, sai ka karɓi ragamar kamar ka yi a yi musaya da kai.
Ai sa'a ce al'amuran.
To yanzu wani labari ne kuma mai cike da alhini, wato ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ivory Coast kenan, Mustapha Sila, ya rasu a ranar Lahadi bayan ya faɗi a tsakiyar.